Kamar yadda kuke gani, yau ma akwai wani yaro wanda gashi nan kusa da ni, area na ƙarƙashin wannan jiha ta. Kamar yadda kuke gani, yau ma akwai wani yaro wanda gashi nan kusa da ni mai suna Sadiq Inusa, ɗan shekara 20, wanda ɗan unguwar Goje ne a nan garin Fambeguwa a ƙaramar hukumar Lere Local Government Area na ƙarƙashin wannan jiha ta mai albarka, jihar Kaduna. Wannan yaro akwai wasu makwabtansu wanda suke zaune a wannan unguwa tasu, wanda shi wannan yaro ya shiga wannan gida da niyyar ya sata, sai ya ga wata yarinya wadda ya santa, ta san shi, makwabtansu ne. Wannan dalili ya sanya yaron nan, akwai wata yarinya mai suna Blessing Dauda, ya shekara 22, wanda yaron nan ya shiga wannan gida ya samu wannan yarinya ya shaƙe ta, ya dinga buga mata icce da ƙota da makami, wanda har Allah ya sanya ya kashe ta. Bayan ya kashe ta, ya ɗauke ta ya jefa ta rijiya, ya ɗaibi bulo ya rinka wurga mata a cikin rijiyar na ta ida mutuwa. Sannan kuma ya dumbuji buhu 3 na masara, wanda dama abin da ya kawo shi kenan ya sata ya tafi. So bayan ya tafi muka samu wannan labari. Samu wannan labari ke da wuya a hukumar mu ta dukufa sama da ƙasa don ta tabbatar da cewa an samu wannan yaro. To yau ga shi gabanmu, wanda ranar 5 ga wata, kwana ɗaya da yin abin, Allah ya ba mu nasara muka kama shi, da har ma inda ita masarar da ya ɗauka wanda ya je aka saida ta, shi ma yaron mun same shi. A menene sunanka?
Sadiq Inusa.
Eh, shekarunka nawa?
20.
Menene kai?
Kisa ne.
Wa ka kashe?
Mace ce.
Me sunanta?
Belin wani.
Dama ka santa ne?
A'a, ida ya santa.
Ya kuke da ita?
Ya sa kawai gaisa muke ita.
Gidan ku ɗaya?
A'a.
Ya gidansa yake da naku?
Gidansu iya kallon gidanmu.
Makwabta ne ku?
Na'am.
Kuma kuna zaman lafiya?
Na'am. Har da babanta ma.
To me kai ka gidansu?
Ya sa lokacin na shiga da sata ne.
Da ka shiga kai sata sai ka ganta?
Sai na ganta ba.
Sai kai ya?
Sai ya fara ya ce min da Allah in fita da gidan nan, kan na ƙara shigowa saboda ba kowa a gidan nan. Sai ya ce mata to shikenan, Allah da zan fita. Amma bari wani mijin ya ta ya fita zai kai yara makaranta, in ya fita ya kai su, dan Allah zan fita, sai in fita in bar gidan. Iya tafiya kuma ya tafi akan mashin ɗin nan, sai na fito da gidan nan. To ban san menene ni ba, da menene ni, sai na koma gidan nan, sai na shaƙe ta, muka fara rigima ita. Sai ta buga mata itace a kanta. Da buga mata itace, sai ɗauke ta da kai ta cikin ɗaki. Da kai ta cikin ɗaki, sai ya samu kotar gatari, sai ya buga mata a wuyanta, sai na ɗinta ya tsage, na ɗinta ya tsage, na abin sai daga jini iya zuba, sai sa ta a cikin rijiya. Sai ya laɓa mata buhuna, sai ya sa mata buhun, ya sa mata dutsen bulo na ƙasa guda biyu ya jefa mata a kanta.
To wannan rijiya, musamman yadda muka ga wannan rijiya tun daga hotunan ta nan da bidiyon, rijiya ce mai zurfi.
Haka yake.
Bulan ka rinka jefa mata ko yaya kai?
A kawai jefa su ne akan buhun ko da dan ya danna fuskarta.
Eh, nufi na cikin rijiyar ka jefa bulan ko yaya?
Eh, cikin rijiyar na jefa.
Bulo nawa ka jefa?
Guda biyu ne.
Sai ta mutu. To daga nan sai kai ya?
Sai na fita waje. Na bar gidan. Sai na koma bakin layi. Na koma bakin layi, sai ya ɗauko wayata, sai na kira wannan bawan Allah mai suna Baballiya. Dama ina lambarsa, muna magana shi sosai. Sai kira shi, sai ce mai Allah iyaye ya ce mun iya gida. Sai ce mai da Allah zo, za mu ɗau ta buhun masara guda uku. Za mu kai kasuwa, za ka kai mun kasuwa. Ko minti 5 ba a bai gashi ya zo.
Nawa ne aka sai da masarai?
133,500.
Guda buhu uku?
Buhu uku kenan.
Ok. Sai ya baka kuɗin?
Yauwa, shi bani kuɗin, shi ba shi naira 3,500.
To yanzu ya kake ji kai gashi ka kashe mutum?
Wallahi yallaɓai, gaskiya bana jin daɗi, tunda a lokacin ma na kashe ta, na kasa bacci, bana bacci, ban iya bacci ba, har na gudu.
Kuma yanzu
Har na gudu da kaina. Na ki an ce a kira 'yan sanda su zo ga na gida kama ni.
Malam Musa, kai ne aka ce bayan an kashe yarinyar nan aka sa ka zo ka shiga har cikin gidan, da ka shiga ciki aka yi?
Da na shiga, sai na tambaye shi wannan masaran shi ne, kuma na ga gida ba kowa, saboda na ga makota da makota, na ce gida ba kowa, aka kuma za a shiga ɗauki masara. Sai ya ce man nashi ne, ba matsala.
A bayan kammala bincike, kamar yadda ake gani, shi mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kaduna, CP Rabi'u Muhammad PSC MNI, mutum ne wanda yake baya barin duk wani abu wanda ya zo nau'i na zalunci, ko mun karanta shi, haka zalika ko mun girman shi. A kamar yadda ya ba da umarni a bincike na gaggawa, kamar yadda kuka ji daga bakin wa'annan yara, ba za mu tsaya da binciken mu haka ba, za mu zurfafa binciken mu. Kuma insha Allahu bayan kammala bincike, wa'annan yara za mu yi cajin ɗinsu zuwa kotu, kowanne bisa ga laifin da muke zargin shi da shi.
Al'umma kar su ɗauki doka a hannunsu su miƙa ma hukumomi don gudanar da bincike. Hakan ya sa wasu daga cikin al'umma da ke zaune a nan Rigasa a garin Kaduna, wato Abdullahi Training Company, wanda ba suka bayyana cewa fa sun ga jami'an tsaro Na Civil Defense da ke nan jihar Kaduna, bayan kotu ta ba da umarnin fitar da ɗan haya da ke haya a wannan gidan, inda suka bayyana cewa fa sun tsorata su. Ga ma ta bakin su.
Sunana Abdulhamid Umar daga Abdullahi Trading, masu sai da katifu. Wannan wuri mun saye shi shekara 2 baya da ta wuce. Bayan mun saye shi, mun zo za mu fara gyare-gyare, muka ba mu wanda suke ciki notice su tashi. To ɗaya daga cikin 'yan hayar wanda yake zaune a wayannan shagunan na gaba sai ya ruga kotu cewa kotu kattata da shi, a hana mu ta da shi, a bar shi ya zauna a matsayinsa na ɗan haya. To mun je ana sauraron wannan ƙara, kuma ya ƙara rugawa ya tafi wata high court kuma again, akan kuma yana ma musun cinikin, wanda mu iya sanin mu mun san magadan sun ce lalle sun sanar da shi, kuma ya ce ya fita baya cikin cinikin. Dalilin ma da ya sa muka zo muka sayi wurin kenan. To an yi hukunci bayan shekara 2, jiya kotu ta yanke hukunci 8 ga wata. Kuma bayan ta yanke hukunci aka ba da execution order a zo a fitar da shi daga ciki, domin ba shi ba dan hayar mu ba ne. An zo an fitar da kayansa an kai kotu. Bayan an kai kayansa kotu, lauyansa ya rugo ya zo da wasu 'yan civil defense, suka zo suna ƙoƙarin cewa lalle lalle sai a fasa wuri a mai da kayan dan haya, wanda hakan mu kuma bai mana daɗi ba, wanda a jiyan har harbi sai da aka yi a nan Rigasa, wanda ba dan Allah ya sa an kai zuciya nesa ba, to da abin ya ɓaci. Domin mu dai iya sanin mu mun san kotu ita ce kaɗai take da ikon tafi da kayan mutum ta kai wurinta, kuma ita kaɗai take da iko ta ce zo ya zuba. To mu a jiyan bayan ya fidda kayansa ma mun zo mun zuba kayan mu a ciki. To amma ba mu san dalilin da ya sa su wa'annan, shi wannan ɓangaren lauya nasa da su wa'annan 'yan civil defense suke so a zo a fasa wuri a wannan.
Fitar da ɗan haya da ke haya a wannan gidan, inda suka bayyana cewa fa sun tsorata su. Ga ma ta bakin su.
Sunana Abdulhamid Umar daga Abdullahi Trading, masu sai da katifu. Wannan wuri mun saye shi shekara 2 baya da ta wuce. Bayan mun saye shi, mun zo za mu fara gyare-gyare, muka ba mu wanda suke ciki notice su tashi. To ɗaya daga cikin 'yan hayar wanda yake zaune a wayannan shagunan na gaba sai ya ruga kotu cewa kotu kattata da shi, a hana mu ta da shi, a bar shi ya zauna a matsayinsa na ɗan haya. To mun je ana sauraron wannan ƙara, kuma ya ƙara rugawa ya tafi wata high court kuma again, akan kuma yana ma musun cinikin, wanda mu iya sanin mu mun san magadan sun ce lalle sun sanar da shi, kuma ya ce ya fita baya cikin cinikin. Dalilin ma da ya sa muka zo muka sayi wurin kenan. To an yi hukunci bayan shekara 2, jiya kotu ta yanke hukunci 8 ga wata. Kuma bayan ta yanke hukunci aka ba da execution order a zo a fitar da shi daga ciki, domin ba shi ba dan hayar mu ba ne. An zo an fitar da kayansa an kai kotu. Bayan an kai kayansa kotu, lauyansa ya rugo ya zo da wasu 'yan civil defense, suka zo suna ƙoƙarin cewa lalle lalle sai a fasa wuri a mai da kayan dan haya, wanda hakan mu kuma bai mana daɗi ba, wanda a jiyan har harbi sai da aka yi a nan Rigasa, wanda ba dan Allah ya sa an kai zuciya nesa ba, to da abin ya ɓaci. Domin mu dai iya sanin mu mun san kotu ita ce kaɗai take da ikon tafi da kayan mutum ta kai wurinta, kuma ita kaɗai take da iko ta ce zo ya zuba. To mu a jiyan bayan ya fidda kayansa ma mun zo mun zuba kayan mu a ciki. To amma ba mu san dalilin da ya sa su wa'annan, shi wannan ɓangaren lauya nasa da su wa'annan 'yan civil defense suke so a zo a fasa wuri a wannan ba. Duk da dai a wata majiyar sun ce wai odar high court ce ta ce musu su zo su yi, su zo su fasa. Mu kuma iya sanin mu mun san wata kotu ba ta rushe hukuncin wata kotu in dai ba ɗaukaka ƙara aka yi ba. To a jiyan ne suka ɗaukaka ƙara har ita high court ɗin ta ba da umarni a zo a fasa wurin a mai da kayan ɗan haya, ko kuwa gaban kansu suka yi? To wannan ni shine koke na cewa hukumomi su zo su sa ido a wurin nan domin kada abin nan fa ya zama rikici.
Haka yasa muka ji ta bakin wa'anda ma suka sayar da wannan gidan, ga ta bakin su.
Sunana Sani Abashi.
Bayan sadakan bakwai an yi 40, muka zo muka samu Alhaji Abubakar Gambo wanda yake ɗan haya ne a wannan gida. Muka ce to gida dai za mu sai da shi, magada mun shawara za mu sai da gida. Amma akwai dillalai da suke mu'amala da babanmu marigayi kenan. Za mu haɗa ka da su a yi ciniki. Bayan sun zo sun same shi, ya biyo mu har gida, muka haɗu mu magadan nan mu 17. Aka zauna aka ce to an yi itikafi za a sai da gida a matsayin shi na ɗan haya wanda ya mun sai gidan yana cikin gidan ne. Muka ce to shine daidai da mu saida mana wannan gida. Saboda haka kuma bayan haka ma sun taɓa yin ciniki da mahaifinmu, Allah bai daidaita su ba kafin ya rasu. To bayan ya rasu muka ce to kai ne daidai mu saida ma da wannan gida. Dan maganar sayarwa ya taso, sai ce to yana so. Aka yi ciniki, aka yi ciniki, ya tsaya a miliyan 27. Muka ce masa to gida dai gaskiya in shi ne zai siya za mu siya mai da gida miliyan 30, amma in ba shi ba ne ma ba za mu sayar da gidan 30 ba. Sai ce mana to zai je ya shawara. Ya je shawara ya dawo ya ce mana shi ya fita daga naira miliyan 27 nan bai da kuɗi, shi miliyan 25 ne da shi ma yanzu miliyan 2 ma wani ne ya ara masa. Saboda haka ya fita, an sami mai siya a sai da gida.
To ko da cewa fa kotu ta yi hukunci, ya sa muka ji ta bakin lauyan wanda ake ƙara, musamman lauyan Abdullahi Training Company, shi ma ga ta bakinsa.
Kotu ne da ma'aikatanta da security da ta zo ta kwashe kayan shi daga shagunan da yake ciki, ta kwashi kayan nan ta kai kotu, ta danƙa ma Abdullahi Umar wajen shi. So kotu ne ta yi aikinta, shi Abdullahi Umar an danƙa masa wajensa ne. Shi ya sa ma ko da aka kwashe kayan shi kotu aka kai.
To yanzu an ce kuma ya dace sai ya shiga hanya ta wani civil defense.
Tabbas na ji wannan magana kuma na je wajen na gani, because da maganan ya taso fa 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 aka ce mun sauran ɓangarorin suna wajen da lauyoyinsu, nima na je da takarduna na nuna musu cewa lallai lallai kotu ne ta zo ta zartar da hukuncinta, kuma ga takardan da ta yi amfani da shi wajen zartar da hukuncinta. Su na yi mamaki wai a ce sun zo kuma suna ƙoƙarin a sake mai da kayan mutumin da kotu ta tasa. Na yi matuƙar mamaki sosai.
Sai dai shi ma lauyan wanda suka shigar da ƙara wanda ake zargin cewa sun zo da jami'an tsaro sun ɗorata su, shi ma ya bayyana dalilan da ya sa suka zo da jami'an tsaro, ga ta bakinsa.
Ƙorafinmu a kotun ƙasa, kotu ta ba mu dama mu rinƙa ajiye kuɗin haya a gabanta har zuwa lokacin da za a tantance wane ne ya fi cancanta ya siya waje. Kuma ta directing ɗinmu wane ne, wane ne shin in ma mun biya kuɗin hayan, kotu ita ta tantance ta ga wa ya kamata ta ba mu kuɗin hayan. Saboda menene? Saboda ba ma so mu shiga haƙƙin wani, ba ma so mu zalunci wani. Mu muka kai muka ce kotu muna so ta taimake mu mu ringa ajiye kuɗin haya a gare ta, ita ta duba ta ga wa ya fi cancanta ta ba mu kuɗin hayan da sauransu. To da muka yi ƙaran nan sai suka shigar da ƙara cikin ƙara. Ƙara cikin ƙara da suka shigar kuma suna cewa wai su a tabbatar su a tashe mu a gida, gida nasu ne kuma haya muke yi, a tashe mu a wannan gida. Sun kuma ba mu notice ƙa'ida wanda na tashi. Sai muka fahimtar da kotu cewa mu muna ma da shari'a a High Court, amma kotu ta ce shari'ar High Court ba shari'anta ba ne. Muka ce mun ji mun amince. Sai jami'an tsaro muka rubuta musu, suka duba suka bincika suka ga daidai ne, eh maganar mu da gaske ne. Sai kawai suka zo suka ce to a tashi aje a mai da shi cikin wannan waje. To da muka je sai muka tadda wuri ya zama abin da ya zama, sun fitar da shi, sun gina waje gaba ɗaya, sun rufe waje, sun kuma sa 'yan vigilante service, kuma suka je suka ɗauko sojoji akan da haka. Mun je da jami'an tsaron civil defense muka je da su.
Za mu ci gaba da bin wannan labarin. Abubakar Halidu Mafa, DITV, gari ya waye.
Mana ta doke ni ta ba da kuɗi, ka ya taba mun duka na suma. Da na suma mama na ta doke ni ta ba da kuɗi 300,000 kuɗi treatment na don samu lafiya.
Kullum ya dinga ihu, ya dinga wulakanci iri-iri, kuma yan unguwa sun san da shi.
Ba ma da kwanciyar hankali, duka mutanen unguwa sun san shi, sai ya dinga ihu haka cikin dare ma bai bacci. Ya ce shi sai ya sari mamanmu, shi ya yi alkawari shine sai ya kashe, shine zai yi sanadin mutuwanta.
Yaushe rabon shi da gidanku?
Zai kai shekara 7, fiye da haka ma.
Yana aiko muku da saƙo?
Bai taɓa aiko mana da komai ba.
To jama'a masu bibiyan mu, wannan wadda ta fara magana sunanta Maryam Abdullahi, ya ce ga wani bawan Allah wanda ya ɗauki kusan shekara 7 ya je ƙasar Ogun ba a sake ganin shi ba, sai da ciwo ya kama shi sannan ya dawo garin Kaduna, kuma yana dukan su kuma yana duka mahaifiyarsu, kamar yadda kuka je ita ma ɗayan mahaifiyar ta yi magana da suna Bilkisu Abdullahi. Irin wannan abun ba daɗi, kuma suna mazagin shi yana shaye-shaye baya kula da su tunda ya aure ta, har ita mahaifiyar tana nuna cewa tunda aka yi auren cewa ma shine dalilin da ya sama mahaifiyarta ta rasa ranta. To mun zanta da su waɗanda abun ya shafa, bari ku ji yadda abun ya kasance.
Gaskiya babu zaman lafiya, ba kwanciyar hankali a gidanmu. Babanmu ne yana son ya kashe mamana ta dalilin yana shaye-shaye. Bai son ya gamu kwata-kwata, sai ya dinga ce mata wai ta sai, lokacin da ya dawo ya ce mata sai da injin ɗinta guda biyu, sannan ta sai da abubuwanta. Idan dai har mamanmu bata bashi kuɗin shaye-shaye ba, sai ya dinga mata faɗa ya ce zai ci uwarta kuma ya ce mata mayya. Kuma haka mu ma yake mana a gidan. Ba ma da kwanciyar hankali, duka mutanen unguwa sun san shi, sai ya dinga ihu haka cikin dare ma bai bacci. Ya ce shi sai ya sari mamanmu, shi ya yi alkawari shine sai ya kashe, shine zai yi sanadin mutuwanta.
Yaushe rabon shi da gidanku?
Zai kai shekara 7, fiye da haka ma.
Yana aiko muku da saƙo?
Bai taɓa aiko mana da komai ba.
A shekara 7 ɗin nan da ya yi, a tunanin ku yana ina ne mahaifin naku?
Wallahi ba mu san inda yake ba.
Amma kun sa cigiyan shi ko ina ne?
Akwai lokacin da na yi taɓa yin waya da wani abokin shi, ya ce min wai tare suke a wajen aiki, daga baya sai ce shi bai san a inda yake ba. Sannan kuma na yi magana da wani don na gan wani fefa haka an sa a cikin tarkacen shi na kayan da ya kawo, sai na yi ƙoƙarin kiran numban. Da na yi ƙoƙarin kiran numban, sai mai numban ya ce min wai wrong number nake kira. Daga baya sai ya kira ni bayan sallar mangariba. Da ya kira ni sai ya ce min wai ai ƙanin shi ne ya ba da numban shi yayan, watan kan shi yana a Kaduna kenan. Sai ya ce mini wai gaskiya baban namu bai da lafiya, wai yana zauna ne a irin shaguna haka ko inda ake sai da abinci, sai ya ce dan Allah dan Annabi a taimaka mai a bashi abu, sai ya dinga yin bara a gurin.
A ina kenan?
A can Ogun State ya ce min wai suna a gurin, wai shi ya sha fama da shi, da ƙyar shi ya sa shi a cikin mota ya zo, kuma shi din bai da waya, da yana da waya ma da na kira yanzu kun ji ya muku bayani. Ya ce waya in budurwar shi ce, shi dai ya ji tausayin shi ne shi ya kawo shi daga can zuwa na kusan naira 50,000 shi ya kashe. Gaskiya wai bai da lafiya, wai yana shaye-shaye, sannan kuma kanshi ba daidai ba ne, wai da ƙyar shi ya shigo da shi Kaduna.
Yanzu da aka dawo da shi a haya aka dawo muku da shi?
Gaskiya baya cikin hayyacin shi, saboda ko ranar da aka dawo mana da shi ma bamu yi bacci ba. Muna kwance ma muna kwance a ɗakin ta, mu ma muna kwance a cikin ɗakin mu, kawai sai na gan ya zo wajen katifa ya fusga zanin gadon yana son ya duke ta, shine na tashi ina ta bashi haƙuri. Duk sai ya koma falo, da ya koma falon ya ci gaba da ihu, ya ci gaba da ihu yana ta magana. Washe garin ranar gaskiya bamu kwana nan, mama ta ce za ta gudu ta bar gida, ina ta bata haƙuri cewa ta tsaya tukunna, amma ina ya ci gaba da ihu kenan da safe.
Amma yanzu ya kafar shi, lafiya lau ya dawo ko wani abu?
A'a, ba lafiya ya dawo ba, kafan na yin ruwa sannan yana wari, haka kafan yake yi.
Shin ku a tunanin ku menene ya sama da kafar shi?
Wallahi ba mu sani ba.
To amma yanzu ya dawo wannan gida naku kuma gurin 'ya'yansa. Shin yanzu a matsayin ki na 'yarsa, shin me kuke so a mai? Shin kuna son ku ci gaba da zama da shi don ku nemi lafiyar shi ko kuna son a raba ku da shi?
A'a, gaskiya ba ma son ya zauna a nan, muna son a kai shi gaban su ne.
Amma ba ki ganin ba mahaifinki ne?
Na sani ma'aifina ne, amma idan dai har mama na ta ci gaba da zama a nan sai ya kashe ta.
Ku nawa ne wurin maman?
Mu biyar ne.
Amma ku a matsayin ku na 'ya'yansa za ku iya zama da shi?
Ba za mu iya ba, ko ni ma ba zan ban ma zama da shi in ba ɗazun da na zo gida na zo karɓan abu.
Ba ki ji an ce uba uba ne.
Gaskiya uba uba ne, amma gaskiya wannan ba uba ba ne.
To me yasa ba za ku iya zama da mahaifi?
Wallahi ba zan iya ba, saboda ko ɗazun ɗin nan ma da zan shirya ma da na kawai cewa ne zan kulle ƙofa, kaga yanda ya taso ne zai man duka, an ba wai kanwan shi da take a gurin ba ta ce ya daina ɗaga min murya.
To me roƙon ku da hukuma?
Dan Allah su taimaka su zo su duba mu, kar ya zo ya kashe min uwa. Sana.
Bilkisu Abdullahi.
Me ke tafe, me ya faru?
Ina tare da mai gidana tun da na yi auren na ban taba jin daɗi ba. Kullum sai rigima, kullum sai duka. Ya kwashe kayana ya je sai da yara na ba abinci ni ke ce da 'ya'yan nan. Wahala ya yawa, kowa duk anguwa sun sani. Wahala ya yawa, kuma 'yan anguwa ne su makota su zan diba su kawo mu abinci ci.
Mama na ta ce wani da aure na akan wannan aure mama na ta rasu. Akan aure na baba na ta rasu. Ya bani da ƴaƴan wani suke taimaka mu da yan anguwa kawai su ma sun sani. Ya je yi shaye-shaye, in bai samu kuɗin shaye-shaye ba na shiga uku. In kira yan uwansu in ce gashi ba su zo ba. Sun jare ni tuntuni. Tunda mama na ta rasu kawai kuka nike ta yi, ban ga waye zai taimaka min ba. Ina kai karan shi, ina dubawa ba wanda ya isa da shi. Akan wannan ranar ma ya ce zai kashe ni. Na je police station shine suka taimaka mu, ai ma ya kai kwana 3. Yan sanda suna zuwa mu gida suka ce wannan matan tana shan wuya. Su dinga ce madam me ya faru? In na ce kuma ina mun tracing sosai a daki. Yara ba wasa, kullum sai fitina. Ni ne zan ce da shi, in ce da ya samu aiki a Lagos, ya tafi Lagos, ya tafi Lagos nan. Bai taba ba mu ko sile 5 ba, akwai shaidu. An ce ba gan shi ba, an kira baban shi, kullum ba sa gaya magana mai daɗi. A ce ni mayu ne, a ce ni menene. To aka je Lagos da ya je shekara 6 ban ji shi ba, ban ji mu shi, ni nike ce da 'ya'yan nan asibiti da komi. Ni ma akan wannan duka ya taba mun duka na suma. Da na suma mama na ta doke ni ta ba da kuɗi 300,000 kuɗi treatment na dan samu lafiya. Kullum ya dinga iwo, ya dinga wulakanci iri-iri, kuma yan unguwa sun san da shi. Yanzu ya aka kawo shi ranar Monday, tun da ya tafi shekara 6 ban ji shi ba, ba ya da waya, ba ya da komai, yan uwa ma ba su neme shi ba, sai gashi ya zo da ciwon kafa da yawa. Ciwon ya yi yawa sosai, ban san wani da ciwo ba. Mutum da bai ba mu ci ba, kuma wanda ya kawo shi ya ce har da ai abu ma ya taba mashi ƙwaƙwalwa shaye-shayen. To aka kira baban shi ya ce shi bai zai zo ya doke shi ba, a jale shi a wajen. Ni na sha wahalan kan gidan nan, akai na gaya musu za su ce wai in sai da gida zan zo na kauye. In sai da gida, ni ban taba zo na kauye ba, ban taba zo na garin su ba, na yi da na sani. Haure ni na gaji. Tun da ya dawo ya ce to ke ga jinya fa, yan jinki guda nawa guda biyu. Ina kika siya? Na ce a mikira ne, ya ce jan sai da zo yi jinyan nan. Na ce ni ba zan iya ba, ciyan ma ban da komai. Yanzu wannan mutum ma ya mai da ni ban da komi. Na kira yan uwan shi aka maganganu da yawa, mutane Kakuri tirikaniya ko ina na ta kira baban shi ya ce wallahi kare a dawo mishi saboda yaron baya ji, tunda an ce yana da taba ƙwaƙwalwa su dai ba za su yi a ji da shi ba. Kullum ina daki ina roƙon Allah Ubangiji ya taimaka min, Allah kare ya sa hanya gida. Amma da na tambaye shi ina cewa shi ya samu kuɗi sosai. Yan uwana na kira yan uwana ce ku zo ku ga abu ne na gani. Naka ce baba mu da me ya faru kafan ka yayi haka? Ya ce wai shi ya samu kuɗi sosai. Wai shi da wani ne suna magana suna yin dragging wai sun samu aiki 500,000. Mutum bai bashi kuɗi ba. Suka ce karya ne, shaye-shaye da kake yi ne. In ka gan shi ma ba kamar mutum ba. Da ya dawo ya ce wai to ba kina da inji guda biyu ba, ki je ki saida. Ina so a zuwa cire shi a tafi da shi, yan uwan shi su je su je da shi, eh banni da yara na.
Gidan shi ne ko naki?
Mu biyu ne muka hada kuɗi kuma akwai shaidu.
To ba ki ganin wakilan da gidan shi ne sai sa ya dawo gurin ku kuma gurin 'ya'yansa. Su ma 'ya'yan sun guje shi ko 'ya'yan suna?
Yayan ma sun ce Ubangiji ya kashe shi. Yayan in ka je ku yi mashi interview sun ce Ubangiji hakkere mi, sun ce Allah ya kashe shi. Kullum muka yi sallah addu'ar da muke yin kenan.
To me ka wannan kiyayya?
Saboda shi da ya dawo gida zai ce wai tunda bai samu shaye-shaye ba mun shiga uku. In na yi nika zai ce in dinga bashi. Zai ce an ce wai saboda kafan shi ya dinga cin nama. In ce neman kaji ya ci abinci lafiyayye. Na ce tun sallah ma ban ci kaji ba, makota suka bani abinci. Ni na gani zai ta min musifa. Har ma ya ce, na ce baba murya ni bani da kuɗi, ka je wurin yan uwanka a maka magani.
Amma yanzu ya kai kwana nawa a gurin ku?
Yau kwana 4 ne. Shugaban Yarbawa din ya kira baban. Ya ce ku je ku je, ya ce ka san ni shi yana gama baban wai shi ODU ne fa. Wannan abun da suka yi ba daidai ba. Kuri su ne ya kamata suka ce su jale ni, ni zan yi. Ya ce shi ne mutum ne ya ce saboda ni ba yan garin su ba ne. Da ni yan garin su ne. Za mu
Ba ki ganin wakila saboda ya ga cewa daga 'ya'yansa kuma duk duniya bai da kamar su kuma ga matarsa sai sa ya dawo gurin ku? Kina ganin cewa ya ga cewa ba inda zai je dole ya dawo cikin 'ya'yansa ya zo na.
Ba zai bare ya dawo A'a, ya je wurin uwar shi, dama yana zo ya kashe ni ne, kowa ma an ce kashe ni ne ya zo ya yi. Ni dai ba na so a zo a doke shi kuma na sake shi.
To shi ma wanda ake zargi mai suna Malam Abdullahi, wanda ya kwashi shekaru a can ƙasashen Inyamurai wato Ogun State, shi ma ya bayyana mana abin da ya faru da shi.
Malam, ba zan ɓoye ma ba. A yanda kuka zo mun ɗin nan gaskiya ni ba wani bayani da za ku ji a bakina sosai.
To abin da matarka ta faɗi gaskiya ne kenan. Eh?
A tsakani da Allah, in ya mutu zai rage da ni da Allah na, baba ba haka ba ne, ko ba haka ba ne?
Eh, amma ka tafi shekaru 6 ba ka ba su.
Amma ni a gurguje. Eh?
Ka tafi shekaru 6 ba ka aiko musu saƙo, ba su san da kake ba.
Ina.
Sai Monday ka dawo.
A'a, ba haka ba ne.
Menene?
Ni matafiya ne.
Eh? Kai matafi ne.
Ọládùá o,
Ọlá àdúrà wa.
To kullum al'umma, abinda muke magana akai, ku kula da iyalin ku, kula da ƴan uwanku. Irin wannan abun shine babu daɗi, kaga kana da ƴan uwa da dangi har suna ikirarin cewa ba sa son kula da kai saboda baka tsina na musu komai ba. Allah ya raba mu da.